Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, shiri wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa, sannan kuma na musamman ne akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi. Wannan shine zama na biyu. A zaman da ya gabata mun tattauna akan abin da ya shafi wato wasu daga cikin hanyoyi da ake tabbatar da cewa wata ya tsaya. Mun faɗi magana akan abin da ya shafi cewa asali a shari'a abin da ake so shine an yi magana akan a ga wata. Duk da muka ce ta'abiri na Alkur'ani mai girma shi bai amfani da kalmar ru'ya ba. Sai ce faman shahida minkum shahara falyasumhu. Amma akwai riwayoyi da suka ce ka gani, wato ka yi azumi saboda ganin wata, kuma ka iftsari, wato ka ajiye azumi saboda ganin wata na sallah. Wanda muka faɗi ra'ayoyi mahangu na malamai, inda wasu suke ganin cewa ai a ƙarshen ita wannan riwaya tana cewa fa in ghumma alaikum faqdiru la. To idan ya ɓuya gare ku cewa kaman 29 ba ku iya gane cewa wata ya tsaya ba ko bai tsaya ba, to wannan taqdir, in aka ce faqaddiru lahu, in aka ce faqaddiru lahu ko kuma qadar ko kuma faqdiru la, ku gwargwaje ku to taqdir ɗin nan shine malamai suka ce to shin ana nufin a cika kwana 30 ne, ko kuma ana nufin cewa faqdiru lahu akwai wasu hanyoyi da ana iya samun su, hanyoyi na ilimi, wasu hanyoyi da za su iya tabbatar da cewa ganin watan nan ko kuma wata ya tabbata. Shi isa har ma na canza ibara, maimakon in ce ganin wata sai na ce tabbatuwar wata ko kuma tsayawar wata. To daidai gwargwado mun yi bayani akan hanyoyi kamar yadda wasu maraji'u suka tafi akan cewa ana iya tabbatar da cewa wata ya tsaya ta hanyar ganinsa da ido, kuma wannan gani ɗin babu bambanci, kai tsaye ne mutum da idonsa ya gani ko kuma a'a ta hanyar taimakon wata na'ura ne, kamar telescope ne, kamar kyamara ne, kamar wani tabarau ne, kamar wani abu wanda ta hanyar sa za a iya ganin wata. Wannan mun yi bayani akan wannan daidai gwargwado. Sai muka tsallaka mas'ala da ta shafi abin da ya shafi wato alhisabatul falakiya, cewa wannan alhisabatul falakiya din lissafi na malaman falaki, mun ga ra'ayi na Sayyid Sistani inda yake cewa idan ya zamanto shi wannan wata din ko kuma lissafi na ilimin falaki ya zama, ilimin falaki ya kasa shi kashi biyu. Ya ce akwai ilimin da yake yaƙini ne, wato ilimi ne na yaƙini, yana ba da aikin nasa yaƙini ne kuma yana ba da amsa ta yaƙini, wato result ɗinsa, sakamakonsa yana zuwa daidai ne babu saɓani. Ya ce to idan irin wannan ne ana amfani da shi ta fuska guda. Ta wace fuska? Shine cewa idan ilimin falaki ya tabbatar da cewa ba zai yiwu ba, yastahilu ru'yatul hilal, ya koru ba zai yiwu a ga jinjirin wata ba, sai muka ga wani ya taho, wani adali ko adalai guda biyu ko sama da haka, ko suka zo suka ce mana ai sun ga wata. To a nan a bisa ra'ayi na Sayyid Sistani, waɗannan adalan ba za a karɓi shaidar su ba. Saboda me? Sun zo sun faɗi abu ne lokacin da abin nan ba zai yiwu ba. Kamar yadda kuma na faɗa fa, su shaidu ana amfani fa da bayyana. Bayyana ɗin nan hujja ce wato zahiriya, hujja ce a zahiri, ba waƙe ba cewa tabbas haka yake a cikin Lauhul Mahfuz. Saboda haka shaidu akan karɓi hujjar su ne, akan karɓi wato shaidar su ne idan ya zama na ba a da ilimi 100%. In ku ana da ilimi an san ga abin da ya faru, ba buƙata a kawo shaida. In kuma akwai wata hanya ta ilimi da za ta tabbatar da ganin watan nan ba tare da shaidu ba, to shikenan ba buƙatar shaidu. Idan shaida ya zo ya ce ya ga wata, Alhalin kuma a ilmance ya tabbata ba zai yiwu a ce an ga wata ba, to a nan ba za a karɓi wannan shaida ta shaidu. Kuma daga cikin kuma sharuɗa na karɓar shaidar shaidu shine cewa su ya zama ba su yi kuskure ba. Idan shaidun nan suka zo suka ba da amsa ko suka ba da shaida bisa kuskure, to shaidun nan ba za a karɓi wato shaidar su ba. Wannan shi ma magana ta tabbata dangane da wannan. Yanzu mas'ala ta gaba ta abin da ya shafi ganin wata shine cewa thubutul hilali bi hukmil Hakim shar'i, cewa wata ya tabbata ta hanyar alhakimu shar'i ya hukunci. A nan me ake nufi da alhakimu shar'i? To a yawa da yawa daga cikin fiƙo suna cewa ai almujtahidul jami'u lishara'i, amma akwai kuma waɗanda suke tafi akan cewa abin da ake nufi da alhakimu shar'i shine cewa idan muka ɗauka ga wani waliyu amrul musulmi na wani alhaki, wani wato ainihin wali alwaliyul faqih, wato faqihi wanda shine yake da iko akan gudanar da al'amuran al'umma. To a nan idan shi ne ya zama waliyu amrul musulmi na shi ne shugaba mai gudanar da al'amuransu, to a nan idan ya yi hukunci ya ce to shikenan wata ya tabbata, to shikenan za a yi amfani da ainihin wannan magana tasa. Duk da ita ma wannan mas'ala ce khilafiya, mas'ala ce ta saɓani a tsakanin fuqaha'u. Akwai waɗanda suka ce to wata baya tabbata ta hanyar hukunci na alhakimin shari'i. Amma a nan za mu ga cewa yaushe ne ma alhakimin shari'i zai zo ya ce wata ya tabbata, kuma ta yaya za a gane cewa alhakimin shari'i ya yi hukunci da cewa wata ya tsaya? A nan abin da ake nufi shine ai asalin ganin wata aka, asalin tabbatar wata aka ce kai mukallafi kai ne za ka ga wata da kanka. Idan ya zamanto cewa kai mukallafi ka ga wata da kanka, shikenan ya zama maka lazimi, sai ka je ka yi amfani da wannan ganin da kai ka tashi da azumi. Idan baka gani ba, shaidu suka zo suka ce sun ga wata, kuma shaidun nan shaidar tasu babu matsala, ba su zo sun ce sun ga wata ba lokacin da ba zai yi a ga wata ba, ba su yi kuskure a wajen ganin watan ba, ilimi na addini da na zaman da na falaki da suka ce sun ga wata, babu wani abu da zai hana a karɓi shaidar su. To shikenan yanzu ya lazimta gare ka karɓa kai azumi. To idan ya zamanto a'a ba a ga wata ba, sannan kuma babu wani wanda ya zo ya da'awai ya ga wata, sai aka yi saɓani, ana cewa an ga watan nan ko ba a ga wata ba, ana cikin ruɗani da saɓani. To a nan yayin da saɓanin nan ya samu, sai ya zama na shi kuma alhakimu shari'i ta ɓangarensa sai ya samu an ga wata. Ta yaya a gurin alhakimin shari'i za a ga wata sauran mutane ba su gani ba? Na'am, alhakimin shari'i idan ya zama na cewa ga wani jagora na addini wanda ya zamanto cewa a ƙarƙashinsa misali, ko gwamnati ce a hannunsa misali, ko kuma a ƙarƙashinsa akwai ma'aikatu. Abinda nake nufi da akwai ma'aikatu, za ku ga misali in an ɗau misali da ainihin jagoran juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci Sayyid Ali Khamenei hafizahullah. Idan muka ɗau misali a gurinsa, suna da group group ko team team na duban wata na istihlal sama da 150 a faɗin ƙasar. Abin da ake nufi group group, ma'ana duk group za ka ga ya ƙunshi masana addini, fuqaha'u kenan, ya ƙunshi kuma su ma wannan fuqaha'u din sun san falaki, ya ƙunshi masana falaki, ya ƙunshi masana amfani da ita na'urar kamar su telescope, kamar kyamarori, kamar waye, ta yaya ake istihlal, ya ake duba wata, ya ƙunshi dai masana daban-daban ta ɓangarori daban. To irin wannan tim tim ɗin fa ana da shi har guda kimanin 150, kuma ana raba su a ko'ina, duk wani guri a cikin ƙasa ɗin nan wanda yake guri ne wanda za a iya tarar yadda za a ga wata, ana sa su. Saboda haka ta wannan janibi idan ya zamanto kamar wannan shi alhakimin shari'i irin wannan ne misali, kun ga kenan yana da hanyoyi da zai iya ganin wata, za a iya ganin wata, kuma abu ne mai sauƙi a sanar da shi. Wato mutane gama gari irina irin ka za su iya rasa Gane ganin wata ɗin nan za su iya zama ba a ga watan nan ba a wajensu. Amma waɗancan, saboda na farko akwai ilimin, akwai kayan aikin, sannan kuma akwai ƙwarewa a cikin harkar binciken wata ɗin, to abu ne mai sauƙi wata a gurinsu ya tabbata, kai a gurinka bai tabbata ba. Saboda duk wanda yake a ko'ina a faɗin wannan nahiya ɗin ko wannan ƙasa ɗin, idan ya ga watan nan zai iya zuwa ya sanar da wannan kwamiti ko tim na alhakimu shari'i. Su kuma ba daga ya ce musu, ya tura musu text message, "Na ga wata," sai a ce, "To shikenan, an wasa ya tabbata, a ɗau azumi." Ba haka za su yi ba. Ko kuma daga wani ya ɗaga waya ya kira, "Na ga wata," sai a ce, "To shikenan, masha Allah, barakallah, an ga wata, a tashi da azumi." Ba haka za a yi ba. Sai an yi examine ɗinsa, sai an yi ikhtibar ɗinsa, an gayyace shi da wace sifa. Wanda zai magana a gaban su ɗin nan fa masana ne, sun sanya tsayuwar watan nan yake, sun san ta ina ya kamata a ga watan nan, sun san yaushe ne ya kamata a ga watan nan, kuma sun san yaushe lokacin da ya faɗa za a iya ganin watan ko ba za a iya ganin watan ba. To idan haka ne, kaga alhakimu shari'i irin wannan wanda yake yana da wannan damammakin, ga ma'aikatan, ga masana, ga kayan aiki, gashi kuma ana tashi haikan lokacin da ya dace a yi, to kaga abu ne wanda zai baka natsuwa cewa eh, lalle za su iya, wata zai iya tabbata a gurinsu, mu bai tabbata a gurinmu ba. To anan alhakimu shari'i tana iya yiwa ta hanyar bayyana ne, shaidu ne guda biyu suka ce sun ga wata. Lokacin da bayan an yi musu wannan examination din, an jarabta su ɗin nan, masu ilimi sun jarabta su, sai aka gane cewa fa lallai wannan wata da suka ce sun gani, gani ne na daidai. To kaga sa iya sanarwa da al'umma cewa an ga wata. Misali, alhakimin shari'i zai iya ba da hukunci ya ce to a tashi da azumi a irin wannan yanayi. Ko kuma tana iya yiwa ai wasu maraji'u sun ce wata zai iya tabbata in an gan shi da al'ainul musallaha, wato ta hanyar na'ura, telescope ne, kyamara ce, kuma waɗannan na'urorin da za a iya ganin wata da su. To shikenan, idan ra'ayin wannan waliyu amrul musulmi na ɗin haka yake, sai ya zamanto cewa tun da akwai iko, akwai dama, an yi amfani da na'urorin nan, an dudduba duk loko-loko na sama, an bincika inda za a iya ganin wata ɗin. Domin abin da suke faɗa, ai shi kansa ganin wata, ai ba ko ina za ka je ka ga wata ba. A'a, shin ta gabas za a duba wata, ko ta yamma za a duba wata, ko kudu za a duba wata, ko ta arewa za a duba wata? To ina ganin kowace ƙasa tana iya yiwuwa ɓangaren da ainihin yamma yake a ƙasar su ɗin, ta ina yake wata yake bullowa, ta ina za a gan shi. Ka gani, dole ne akwai masana da suke ganin cewa ga irin gurin da za a iya ganinsa. To in fiye zamana cewa ga wani tim wai na ganin wata, ko kuma ga wasu mutane sun cicce sun ga wata, amma in ka je ka bincike su ta yaya tsarin ganin wata ɗin nasu yake, babu wani ma'auni na ilimi. Shi bai ɗoro akan ilimin falaki da ya inganta ba, ko kuma bai ɗoro akan mahanga ta addini da ta inganta ba. Domin kamar yadda muka faɗa, babu karo tsakanin yadda addini ya ce a ga wata da kuma yadda ilimin falaki zai bayar da cewa wata ya tabbata. Babu karo a tsakani, sai dai idan ya zamanto mutum ba shi da masaniya akan abun, to yana iya ainihin lissafta cewa akwai karo a tsakanin waɗannan mas'aloli guda biyu. Saboda haka anan natijar da za mu kai kanta shine abin da alhakimu shari'i ɗin nan in ya sa an gano da wannan na'ura, sai aka ganta, tun da ƙwararru ne, masana ne, ba kamar yadda muka ba da wani ƙissa jiya ba, wanda ya zo ya cewa Umar bin al-Khattab cewa ya ga wata. Aka Umar bin al-Khattab ya hangi gashi akan idansa, ya ce, "Kawar da wannan gashin." Ya ƙara duba, ya ce, "A bai ga wata." Mai ce, "To wannan gashin ne maka inuwa, ka ce ka ga wata." Saboda haka idan ka ƙyale mutane babu ma'aunai, babu rariyar tace su, babu filta ta tace waɗanda suka ce sun ga wata, wannan filta ɗin wace irin filta ce? Filta ce ta ilimi, filta ce ta ƙwarewa, filta ce ta ƙa'idoji. To fa kowa zai zo ya ce an ga wata. Ran 28 mutane za su ce sun ga wata. Kai, ran 25 ma an ka ƙyale mutane, wani sai ya zo ya danya ba kansa falala, sai ya zo ya ce ya ga wata. To Wannan janibi kaga kenan suka ce to idan an samu saɓani, an wasu ce an ga wata, wasu ce ba a ga wata ba, babu wata hanya tabbatacciya da aka gani, sai ta tabbata a gurin alhakimu shari'i an ga wata, ko dai ta fuskar shaidu ko ta fuskar amfani da na'urorin nan, misali ga wanda a matafiyarsa yana ganin za a iya ganin wata da menene, da ainihin na'ura. To saboda haka wannan sai a wannan fatawar waɗanda suka tafi a ra'ayin cewa hukumul hakimin shari'i hujja ne, to shi kenan sai a in ya ba da umarni ya ce an a tashi da azumi, wajibi ne kowa ya tashi da azumi. In ya ce a ajiye azumi, to wajibi ne a ajiye azumi. Wannan kenan. Kun ga yanzu mun fahimci ashe ba wai kawai shi kenan alhakimin shari'i kowace shekara zai zo sai ya ce na ba da umarni ko a tashi da azumi, a ajiye azumi, a'a ba haka ake ba. Matakai matakai ne, sai marhalar abin ya kai ya ba da umarnin, yake ba da umarnin ko ya yanke hukunci. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine cewa abu na biyu shine cewa shi yanzu meye matsayin hukuncin alhakimin shari'i ɗin nan in ya bayar? Muƙaddara an samu saɓani, wasu sun ce an ga wata, wasu sun ce ba a ga wata ba, saɓani ya kaure misali. Sai alhakimin shari'i sai ya zo sai ya ce to shi kenan wata ya tabbata a wajenmu, a tashi da azumi ko a ajiye azumi gobe sallah. Idan ya faɗi wannan maganar, shin akwai wanda yake da haƙƙin ya saɓa wa maganarsa ko babu? To kamar yadda na faɗa, amsar bayyananniya ce. Ai akwai waɗanda a fatawarsu kwata-kwata alhakimin shari'i ganin wata baya tabbata da hukuncin alhakimin shari'i. Kun ga a gurin waɗannan magana ta wuce saliba binti fa'il mawdu ko shikenan, tun da daman a gurinsu alhakimin shari'i wata baya tabbata da umarninsa da hukuncinsa, to kun ga maganar a saba masa ko ka a saba masa bata ma taso ba, saboda ba shi da haƙƙin ya ce an ga wata. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, waɗanda su kuma matafiyarsu ce cewa wata zai iya tabbata da hukuncin alhakimin shari'i, to su kuma a nan sai suka ce su ma fa da suka ce wata zai iya tabbata da hukuncin alhakimin shari'i ba fa mutulakan ba. Alhakimin shari'i da ya ce shikenan wata ya tabbata, shikenan ba mai ikon ya yi duba ya yi bincike a kan lamarin, sai a ce shikenan wata ya tsaya. Suka ce a ai shi hukumar hakimin shari'i ɗin nan na farko yana zuwa ne don warware rigima, dan an samu saɓani, musamman lokacin da zai zama waɗancan su ce waɗancan ba su yi daidai ba, waɗancan su kafirta waɗancan, waɗancan su zagi waɗancan, waɗancan su ce waɗancan kuna da matsala kaza kaza. Idan irin wannan alhakimin shari'i sai ya shiga cikin lamarin, na farko daman dan ya warware rigima ne. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine cewa yana yin haka ɗin ne in ya faɗa, amma fa shi ma idan bai kuskure ba. Wannan ne za mu ɗan dakata ana ce min lokaci yadda za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu. Masha Allah, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kafin mu tafi shi wannan takaitaccen hutu, muna magana akan cewa a fatawar waɗanda suke cewa ai wata yana iya tabbata da hukuncin alhakimu shari'i, cewa su ma fa suka ce ai ba wai mutlaƙan ba. An na faɗa fa abin da ake nufi da alhakimu shari'i, kowa ya yarda da wannan maganar. Alhakimu shari'i ana maganar malamin da yake mujtahidi ne wanda ya cika sharuɗa. Na farko kowa ya yarda cewa alhakimu shari'i shine haka. To tunda aka ce alhakimu shari'i ana nufin ai tun farko mujtahidi, ashe wanda yake ƙasa da mujtahidi bai kai mujtahidi ba, ba ma maganar cewa zai ba da umarnin a ɗau azumi ko ya ba da umarnin a ajiye azumi. A taƙaice wannan mas'alar ba ma shi da haƙƙin ya haka. Idan ma ya yi haka to ya yi kuskure, bai daidai ya yi ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, shi alhakimu shari'i da muka ce mujtahidi da ya cika sharuɗa, sai muka ce waɗanda suka tafi akan cewa ai ana nufin alhakimu shari'i wanda yake da al'amarin gudanarwa na al'umma a hannunsa.
To kun ga idan aka zo nan magana ta ƙara, da'irar ta ƙara ƙuntata. Sai a duba ki, to ai idan ga alhakimin shari'a, ga mujtahidi da ya cika sharuɗa, ba shine da gwamnati a hannunsa ba, ba shine da iko a hannunsa ba. Don haka a nan kaga kenan ta yaya zai iya ba da umarni ko kada ya ba da umarni? Wannan kenan. To ala halin wannan mas'ala ce mai faɗi da ake tattauna ta, ba ita nake so na tattauna ba. Waɗanda suka tafi akan cewa alhakimin shari'i zai iya ba da hukunci cewa wata ya tabbata, shine su ma shine suka sa sharuɗa. Sharuɗan nan da suka sa shine cewa na farko ya zamanto wannan alhakimu shari'i ɗin da ya umarni ya ce ya yanke hukunci cewa wata ya tabbata a ɗau azumi ko wata ya tabbata a ajiye azumi, da sharaɗin ya zamanto bai yi kuskure ba da ya yanke wannan hukuncin. Ta ya zai yi kuskure? Ta hanyar cewa idan ya zamanto an ga watan nan, amma suwaye suka ga watan nan? Ai na'urorin, muƙaddara na'urorin da aka yi amfani da su, sai ya zamanto cewa daga baya aka samu, misali fa nake barwa, misali ne, ai na'urorin sai aka samu labarin cewa ai ma na'urorin suna da matsala, sukan nuna wata alhalin wata bai tsaya ba, sai akan dai samu matsala, na'urorin suna da matsala. To kun ga wannan wata hanya ce da za a ce eh to amma kuma suna da matsalar aka duba misali aka ce an ga wata, kaga wannan wani abu ne da zai iya ba da shakku. Ko kuma a'a, sai aka ce ai waɗanda suka yi amfani da na'urorin an gano ma ai ba su ma ƙware ba, ba sukan suna da matsaloli, ba su ƙware da aikin ba misali. Ko a ce waɗanda suka yi amfani da na'urorin ma ba ma su da ilimi na cewa eh in an ga watan da wasu sifa ne, misali nake bayarwa. Ko kuma a'a, ai mun gane alhakimin shari'i ɗin nan kawai ta yaya aka ce masa wata ya tabbata, wasu ne kawai suka tura masa text message ta hanyar kafafen sadarwa ne na zamani, misali irin WhatsApp ne, ko kuma a'a ta menene, ko kuma a'a yana da wasu waɗanda suke masa aiki amma su kansu ba su da masaniya akan hanyoyin ganin wata ɗin, la a shari'ance wala a ilimi. To wannan duk hanyoyi ne da za mu iya gane cewa wannan fa da ya ba da umarnin nan, hukuncin nan, ya ce wata ya tabbata, lalle fa bisa kuskure. Ta to domin me? Na farko alhakimin shar'i shi ya tashi ya fita ya taka wajen gari, ya je ya leƙa wancan sama, ya kakkalla ya kakkalla, ya je ya gano watar? A'a, ba shi ne ya je ya gano watan nan ba, sawa wasu ne suka gano. Da suka gano watan, shi suka ba wa labari kai tsaye. Da suka ba shi labari kai tsaye, shi ma ya san hanyoyin ganin wata ɗin ko a bisa ka'ida tun da malami ne ya sani misali. To ya yi musu jarabawa sai ya gane cewa duk hanyoyin da suka ce sun gani hanyoyi ne da ilimi da shari'a suke karɓa. Biyu kenan. Abu na uku, da suka zo ko kuma ba shi suka gaya wa ba, yana da wasu da suke masa aiki misali. Waɗannan da suke masa aiki, shin su masu ilimin ne? A wani tim ne da ya ƙunshi masu ilimin da za su iya jaraba mutum a gane, ko kuwa? Idan ya zamanto muka gano cewa fa duk babu ɗaya bare kanwa biyu, sai mu ce to gaskiyar magana wannan kuskure ce, ko kuma a'a ai ya dogara da wasu mutane ne. Duk akwai kwamitin, akwai komai, akwai masanan, akwai wane ne, amma su waɗannan da mutane da suka zo aka dogara da su aka ce sun ga wata, mutane ne waɗanda yake a gurin alhakimin shari'a adalai ne, amma mutane sun san gane cewa fa waɗannan mutanen ba adalai ba ne, ba mutanen kirki ba ne. To shi ma duk wanda ya gane cewa mutanen nan ba mutanen kirki ba ne, ba adalai ba ne, to bai ma halatta gare shi ya amfani da maganar su ba, mutuƙar bata ba shi idimi inanin cewa watan nan ya tabbata ba. Wannan janibi kenan. Don haka a nan muna iya kaiwa ga natija cewa ashe idan alhakimin shari'i ya ba da fatawa da hukunci ya ce wata ya tabbata, ashe kenan ya wajaba ya aiki da maganarsa ga waɗanda suka ce ana tabbatar da ganin wata da hukuncin alhakimin shari'i, shi ma idan ya zamanto ba a yi kuskure ba, ba a gano kuskuren ba, wannan shine za a bi umarninsa, a bi a ɗabbaka hukuncinsa. Mas'ala ta gaba a cikin wannan mas'ala shine cewa at-ta'arud bayna ra'ayi al-hakim ash-shar'i wa fatawa al-maraji' al-akharin.
Cewa yanzu za mu kaddara ai ba mujtahidi ɗaya muke da shi ba, muna da mujtahidi, muna da ayatullahi wani, ayatullahi wani, ayatullahi wani, muna da kuma wanda shine misali alhakimu shar'i, wanda shine waliyu amrul musulmi na misali a sama da su. To idan suka ba da fatawa, misali za mu ɗauka wancan marja'in ya ce wata baya tabbata a wajensa sai idan an gan shi da al'ainul mujarrada, amma shi alhakimin shari'a wajensa idan an ga wata ta hanyar na'ura wacce aka yi ta daman dan ganin watan nan misali, to shi kuma wata yana tabbata a wajensa. To sai alhakimin shari'i ya sanar da cewa wata ya tabbata, amma an gano shi ne ta telescope. Shi kuma wannan mujtahidin shi kuma a gurinsa ganin wata da telescope bai wadatar ba. To a nan ya za a yi? Za ka ce ai ba mas'ala ce ta karo ba, a'a, mas'ala ce ta mabani, wato ainihin ƙa'idoji da dalilai da yadda maraji'u suke fahimtar dalilan shari'a, kowa da irin hanyar da yake bi wajen fassara nassoshi da wajen fito da hukunce-hukunce. A nan sai aka ce to shikenan, kowa yana iya amfani da mujtahidinsa idan saboda fatawa alhakimu shari'i ta ɗori ne, hukuncinsa ya ɗori ne akan ganin wata da telescope. Shi kuma wancan mujtahidin da kake takalidi da shi, shi kuma a gurinsa wata baya tabbata idan ta telescope aka gani. Aka ce a nan to kana da haƙƙi ka yi amfani da maganar mujtahidinka, sai dai idan wancan hukunci na alhakimu shari'i ya baka idimi inanin cewa ka samu nutsuwar fa watan nan ya tabbata, to shi kenan sai ka yi amfani da shi bisa da la'akari da cewa a to masha Allah, shi dama alhakimu shari'i ɗin nan ai kaga gwamnati ce a hannunsa misali, kuma akwai dama imkanaci da yawa, akwai ma'aikatan, akwai motocin da za a je, akwai na'urorin da za a sarrafa, akwai ƙwararru, akwai malamai, akwai abubuwa da yawa da za a iya ɗora cewa akwai da za su baka nutsuwar cewa wannan gani na alhakimin shari'i da aka ce sun tabbata, wata ya tabbata a wajensa, wani abu ne wanda yake abu ne cikin sauƙi mutum ya samu nutsuwa ya aiki da shi. Don haka anan sai aka ce to shikenan, babu wata matsala. Fatawa daman a cikin harka ta fiƙihu babu wani mushkila, wancan mujtahidi bisa hanyoyinsa na istinbadin hukunce-hukunce ya kai ga wata natija saɓanin wani mujtahidin wanda shi ma yana da hanyoyinsa da take tabbatar da ganin wata. A mas'ala ta gaba shi kuma shine cewa lokacin da ya zamanto cewa yaushe ne za mu iya gane cewa yanzu alhakimu shari'i ya yi hukunci ne da ganin wata, saboda za mu ga ai duk lokacin da ƙarshen wata ya zo sai mu ga ofisoshi na maraji'u suna fitar da sanarwa cewa za a fara duban wata lokaci kaza, ko kuma wata ba za a iya ganinsa lokaci kaza ba sai lokaci kaza, ko kuma wata ana sa ran zai tsaya lokaci kaza za a iya dubawa. To ya za mu gane cewa umarni ne? A nan ɗaya daga cikin masu tatabbu'i da fito da fatawoyi na Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, wanda ake ce masa Fallahzade, ya yi nuni akan wannan cewa ba fa dan mun ga sanarwa a ofishin wani ta fito daga ofishin Ayatollah wane cewa wata ya tsaya lokaci kaza, ko kuma a wajen Ayatullahi wane wata zai tabbata ne a lokaci, zai tsaya a rana kaza ko kuma a lokaci kaza. Ya ce idan ya faɗi haka to ba sunansa hukunci ba, sunansa sanarwa. Sunansa sanarwa. Ma'ana yanzu idan muka ga sanarwa ta fito daga ofishin Sayyid Ali Khamenei hafizahullah ko kuma ɗaya daga cikin maraji'u cewa wata zai tsaya a lokaci kaza, to sunan wannan kawai sanarwa cewa ni a matsayina na marja'i ko kuma a matsayina na alhakimin shari'i a wajena wata zai tsaya a wannan lokacin, ko kuma wata ya tsaya a wannan lokacin, to sanarwa ce.
Wannan sanarwar kuma suka ce idza afadatil itmi inana lil mukallafi fa yajibu alaihi iltizam. Idan har ta sa mai mukallafi ya samu itmi ina, nutsuwa cewa wannan wata ɗin fa ya tsaya da hanyar wannan sanarwa ɗin, to shi kenan sai mutum ya ɗauka ya amfani da ita. Amma ba sunanta hukunci ba. Sai yake cewa idan har alhakimu shari'i zai ba da hukunci na cewa wata ya tsaya, to ba fa sanarwa zai ba, zai rubuta siyaga ce kanuniya shari'iyya cewa ni ayatullahi wane ko kuma ni wane ina hukunci. Hukuma zai ce, wato sai ya yajibu an yusarriha bil hukum, dole sai ya yi tasrihi, ya ce ni ayatullahi wane, ko kuma tun da maraji'u, kun san maraji'u ma ba sa zuwa su ce a matsayina na ayatullahi wane, ba sa yin haka. In ka samu malamanmu, Allah ya ɗaukaka su a duniya da lahira, za ka same su cewa gayatu tawadu, za ka same su cewa suna da ƙasƙantar da kai sosai. Za ka ga cewa fa maraji'u ɗinmu fa za ka ga akan subbaci hannun malami don girmama shi da neman albarkarsa. Amma kullum malaman mu ji suke yi mu ba mu kai wannan matsayin da wai har za mu miƙa wani hannunmu ya sumbata ba. In ka zo sumbatar hannunsu sai su janye hannun, saboda suna jin tsoron yanzu su ringa jin cewa yanzu hannun nan in ma bayar an sumbata, ma'ana yanzu mun bawa kanmu mukamin, muna da wani matsayi, muna da wata martabar da za a sumbaci hannunmu, me za mu yi wa mutum a gurin Allah? Suna ganin idan annabawa a gurin Allah suna tsoron Allah, suna neman gafarar Allah, suna neman rahamar Allah, suna ganin ba kowa ne su ba a gaban Allah, imamai ma'asumai suna jin ba kowa ne su a gaban Allah ba. In kana duba Sahifa Sajjadiya, yadda al-Imam Zainul Abidina yake, ka duba fa, yana cewa wahmilni bi karamika ala tafadduli. Yana roƙon Allah, yana cewa ya Allah, ka ɗaukai mun falala nake so kai mun, wala tahmilni bi adlika ala istihqaq, kada kai mun adalci, kada kai mun cancanta. Wato in za ka yi mun gafara ko za ka karɓi aiki na, kawai ina son kai mun da falalarka ne, ba na so kai mun da cancanta. Domin idan kai mun da cancanta, ni ban cancanta ba. Imamu Zainul Abidin ne ke faɗa haka. So da haka malaman mu haka suke jin, in Imamu Zainul Abidin ne yana jin a gaba ga ubangijinsa ni ban cancanci komai ba, ni ba komai ne ba a wajenka. To yaushe ne kuma sai su zo su ce bari su ta miƙa mutane hannu su sumbaci hannun, sai kaga suna ƙi. Haka malamai suke. To saboda haka malaman idan za su faɗi magana, ba za ka ji ya fito ce a matsayina na ni na ayatullahi wane ba, a'a, sai dai ya ce wane kawai, ya faɗi sunansa. In ya ce sayyid wane, sayyid ɗin nan yana nufin shi yana daga cikin jikokin annabi, kamar a ce sharif wane misali, ba yana nufin ni a matsayina na shugaba ba. Haka suke rubutawa. To idan yake cewa idan alhakimu shari'i zai faɗi hukunci, to zai siya gane ya ce ina yin hukunci da cewa fa wannan wata ya tsaya, gobe za a fara azumin Ramadana, ko kuma ya ce ina yin hukunci da cewa watan Ramadana ya ƙare, watan Shawwal ya tsaya, gobe shine 1 ga watan Shawwal. Sai ya yi wannan siyaga. Wa illa idan bai yi wannan siyaga ba, to shi kenan ba hukunci ya ba. Abin da ya fito daga ofishin wani marja'i ko wani mujtahidi na cewa wata ya tsaya ko wata bai tsaya ba, kawai sanarwa ne, ba wani hukunci ba ne da za a ɗauke shi a ce ya waje ba kenan. Ka ji za ka ga mutane suna rigima a ce a sanarwa ta fita daga ofishin wani, dole sai an ajiye ko dole sai an ɗauka. A'a, sanarwa ce, wannan sanar ba ilzami a cikinta, babu wanda ya ce sai ka bi wannan sanarwa. To anan wata nazariya ta zo, akwai nazariyatul ruju'i ila ahli al-khibra fi thubut al-hilal. Wannan wata nazariya ce, shine cewa wato a rayuwar mutane ai a bisa sira uqala'iyya, idan ka kalli rayuwar mutane a matsayinsu na mutane masu hankali, za ka ga cewa suna yin rayuwa ne da duk irin matsalar da ta same su, to suna komawa gurin expert na wannan ɓangare ɗin. Wato idan mutum ba shi da lafiya, yana tafiya gurin ƙwararre masanin lafiya, likita.
Idan mutum yana da wata matsala za a je shari'a misali a irin wannan zamani, to in yana so a bi masa haƙƙinsa yana ƙoƙarin ya samu ƙwararre akan harkar shari'a, shine lauya. Idan mutum yana da buƙatar a yi masa gini, yana ƙoƙarin ya nemi magini. Idan mutum yana da buƙatar a yi masa ɗinki, yana da buƙatar, yana neman maɗinki ne, yana neman tela. Kai, komai na rayuwa idan mutum yana so a yi masa, yana komawa ne zuwa wanda ya san wannan aikin, wato alkhabir, masani. Alkhibra huna bi ma'anar ma'arifa wa tajriba, wato mutumin da ya san aikin a ilimance, sannan kuma ya yi gogayya, yana da ƙwarewa akan aikin. Kowa haka yake so. In motar mutum ta lalace, idan aka ce ga wani ɗan tagajen tagajen ɗin makanike wanda bai iya gyara sosai ba, sai aka ce amma kuma ga Bakaru can, shi kuma ai ƙwararre ne, ya karanta gyaran nan, ya daɗe kuma yana aikin nan, saboda haka ya iya gyara, da in dai ka ga bai gyara ma ba, to abin ba zai gyaru ba. Kaga mutum akan kansa in ya tashi, wanne gurin wa zai tafi? Zai tafi gurin wancan wanda ya san ƙwararre ne. Suka ce to haka ne shi ma akan harkan addini, ita ma akan harkar addini haka yake. Idan abun addini ya samu, ba za ka tafi gurin ɗan tagajen tagajen ɗin can wanda bai sani ba, yana ja karatun yana jansa, wanda bai ba shi da masaniya a kai. Za ka tafi gurin masani ƙwararre da ilimin da kuma tajriba, a gurinsa za ka karɓa. Sai suka ce to a harkar ganin wata ma akwai nazariyatu ruju'i ila ahlil khibra, cewa nazariya ta ka koma wa ahlul khibra. Idan ga wasu ƙwararru waɗanda suka san harkar, na farko suka san ganin wata a addinance, suka san shi a ilimance, kuma suke da ƙwarewa wajen harkar ganin wata ɗin nan, to a yi maganar su ya kamata ka karɓa, ba ta waninsu ba. Ana ce min lokaci ya yi da za mu tafi takaitaccen hutu, sai a biyo mu. Idan mun dawo za a buɗe layi, idan Allah ya sa ainihin layin ya ba da haɗin kai, mun kiran waya don tambaya ko neman ƙarin bayani ko kuma ba da wata gudunmawa. Don haka a kasance tare da mu. To, masha Allah, alhamdulillah. Barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kafin mu tafi hutun nan, muna magana akan cewa akwai wata nazariya wacce ake ce mata nazariyatul ruju'i ila ahli khibra, wato nazariya ta komawa ga masani ƙwararre akan kowane fanni. To kuma mun sha faɗa cewa wato shi musulunci, karatun addini shine aka fi wa wannan takakkiya, domin yana da ƙaranci kaga cewa ka zo cikin gari wani mutum wanda yake kawai wato ainihin bai san komai akan harkar likitanci ba ya buɗe wato wani clinic, ya ce to ku ringa zuwa, ni likita ne, na ringa muku tiyata. Ba a fiye samu ba hakan. Idan ta faru, to gwamnati za ta ɗau mataki a kansa. Hakanan za ka gani hatta ɓangarorin ayyuka, irin abin da ya shafi shi ma ɓangaren lauya, zai wuya ka ga wani ya buɗe can ba bai taɓa yin karatun lauya ba, ko kuma a bai je makaranta an ba shi ba, bai yi wannan karatun ya je law school an ba shi shaida cewa shi lauya ba ne, an ba shi izini, wai ka ji shi wai kawai shi kenan yana sa waɗannan 'yan kayan da ɗan wannan abin, yana da wannan hulan mai gashi gashi, mai farfarin gashi, yana yawo yana cewa shi lauya ne, ku zo in kare ku a kotu. Ba a fiye yin haka ba. To amma shi ɓangaren abin da ya shafi karatu na musulunci, musamman abin da ya shafi irin waɗannan fatawoyi, sai ka ga cewa mutane suna yin haye, ba su je sun karanta a ko'ina ba, kuma ba su da shaidar sun wannan karatun, amma kuma sai ka ga su ne a kan gaba su ce sai maganar su za a ji, su za su faɗa su ce gashi mai hukunci, ga kan mas'ala kaza ga hukuncinta, ko abu kaza ga hukuncinta. To lallai wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. In kai haka za ka ɓatar da kanka kuma ka ɓatar da wani. Rayuwar ba iya duniya ba ce, idan aka koma lahira akwai matsala. Allah ya sa mu dace. To a nan wannan nazariya ta ruju' ɗin zuwa ahlul khibra, to shi yasa za mu ga idan ga akwai wasu ƙwararru waɗanda suke masana ne akan falaki, sai ya zamanto ilimin falakin da suke amfani da shi ingantacce, lissafi ingantacce da zai ba da amsa, natija wacce take ta gaskiya, ta yaƙini. To a nan a matsayinsu na ahlul khibra, in suka ce wata ba zai ganu ba, To bai halatta wani ya zo ya ce kuma ya ga wata ba, domin a ilimance ya tabbata ba zai yi ba. Na ba da misali jiya, na ce kamar a ce matar Zaidu ba ta haihu ba jiya, sai wasu adalai guda biyu sai su zo su ce mata haihu Zaidu ta haihu jiya, alhalin ba ta haihu ba, har yanzu ma tana nan da juna biyu ba ta haihu ba. Kaga abin da yake haƙiƙa ga yadda yake, sai wasu adalai su zo su faɗi haka akasinsa, sai to a nan saboda maganar su ta saba da haƙiƙa da gaskiya da ilimi, ba za a karɓe ta ba. To haka a fuskar ganin wata ma yake. Don haka anan aka ce yanzu za ka ga ofisoshi na maraji'u, marja'an nan gaba ɗaya, duk wani marja'i da za ka ga ya sanar da cewa wata zai gano ko wata ba zai gano ba, ko wata zai tsayu ko wata ba zai tsayu ba, to za ka same shi ba wai kawai yana zaune ne zai faɗa da ka ba. A'a, a tare da shi akwai tim mai ƙarfi na masana falaki, a tare da shi akwai tim mai ƙarfi na masana fiƙihu, a tare da shi akwai tim mai ƙarfi na sanin yadda ake gudanar da binciken ganin wata. Wannan ne ake haɗuwa sai ka ga an ba da amsa, an fito da sanarwa. Don haka ne wasu malaman suke cewa ai yanzu shi kansa ana iya komawa ga almujtahid aljami'a shurut, ana iya komawa gare shi ta ɓangaren cewa wata ya tabbata. Wato a ƙa'idar hanyar shine ba aiki ne na mujtahidi ya zo ya ce maka wata ya tabbata ba, sai dai ya ce maka idan wata ya tabbata to wajibi ne a tashi da azumi. Aikinsa kenan, amma ba aikinsa ba ne ya ce ma wata ya tabbata ta ɓangarensa a matsayin mujtahidi, amma a matsayinsa na alkhabir. To a bisa waccan ka'idar ta komawa ta ruju'i ga ahlul khibra, to shi ma yanzu tunda ofisoshin maraji'u ɗin nan suna tare da masana ilimin falakin, suna tare da masana na fiqh, suna tare da masana na ainihin wannan harka ta ganin wata, to idan suka yi sanarwa to ana iya ruju'i gare su bisa in an sami idimina ne, domin cewa shi yana daga cikin yanzu ahlul khibra. To wannan dai da yake wannan lokaci ne na idan har telefon ya ba da haɗin kai, lokaci ne da za a iya yin kiran waya domin tambaya ko kuma neman ƙarin bayani. Akwai namba da ake kiran mu da ita a cikin wannan TV mai albarka, wato shi ne za mu ga cewa lamba da take 70720907171 ga waɗanda suke cikin Najeriya. Waɗanda kuma suke wajen Najeriya za su iya ƙarawa da wannan code na Najeriya kenan, wato alamar tara plus kenan, 2347020907171. Wannan ita ce namba da za a yi kira domin tambaya ko ƙarin bayani ko kuma a turo saƙo na SMS. Kuma kamar yadda muka sani, mun faɗa jiya cewa wannan shiri ne da zai ringa zuwa muku a daga wannan. To an ce mana akwai wani akan layi. Salamu alaikum. To barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Sa'idu.
Ana magana da wane ne?
Sa'idu.
To Malam Sa'idu.
Sa'idu.
To Malam Sa'idu, barkan mu To da fatan kuna lafiya.
Almajiri. Madalla, muna a lafiya kalau, lafiya kalau wala.
To masha Allah, masha Allah. Me ke tafa da ku?
Madalla, lafiya kalau wallahi, muna malam dai barka.
To madalla, to mune muku barka kuma wannan wata da yake fuskanto mu, Allah ya sa mu shiga lafiya mu fita lafiya. Alkhairi da ciki da rahama da take ciki, Allah ya sada mu da ita. Na'am, ina jin ku. Malam Sa'idu, ina jin ku. Na'am. To ni ma ina maka fatan alheri, Malam Sa'idu. Na'am. To masha Allah. To madalla, muna godiya sosai. Ina maka fatan alkhairi, Malam Sa'idu. Masha Allah. To kamar yadda muka karanto cewa akwai namba ta WhatsApp da za a iya turo da saƙo a ko dai wato wata za a iya turo da saƙo ita zuwa wannan tasha mai albarka. Saƙon nan ta hanyar WhatsApp kenan na rubutu ko kuma na audio ne, za a iya turo saƙo na audio, kai kuma kira kai tsaye ta hanyar WhatsApp ɗin za a iya yi, duk za a same mu a daidai wannan lokaci. Kuma shiri ne da na gaya muku da yake zuwa tun daga Asabar har zuwa ranar Laraba, wato Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, da kimanin ƙarfe 10:30 agogon Najeriya da Nijar za a yi shi, kuma minti 90 ne insha Allah. Ita lambar da za a neme mu a kira ta WhatsApp ko a turo da saƙo ita ce a 0 ko kuma alamar tarawa 89102527205. Wannan ita ce namba da za a kira ta WhatsApp ko kuma a turo saƙo na rubutu ko na audio. In Allah ya so ya yarda za a same mu a wannan wata. Ita kuma dai namba kira ɗin wacce za a kira ɗin, kamar da na faɗa, ita ce wannan, to 07020907171. Wannan ita ce za a kira mu kai tsaye, insha Allahu za a ba da gudunmuwar da ake so a cikin wannan shiri namu na hukunce-hukuncen azumi. To, a daidai lokacin da nake magana ɗin nan akan nazariya, wato nazariya ta nazariyatul ruju'i ila ahlil khibrati, shine cewa yanzu ta fuskar ko maraji'u ko wata sifa daban, wasu mutane daban, idan akwai wasu ƙwararru, wasu masana masu ilimi da ƙwarewa akan harkar ganin wata, sai ya zamanto cewa suna duk lokacin da wata zai ƙare suna bibiya. To, ana ce mana akwai wani akan layi. Salamu alaikum. To, zahiri wayar tasu kenan ta yanke. To, sai ya zamanto cewa akwai wasu ƙwararru masana waɗanda suke bin diddigin ganin watan nan a duk lokacin da zai tsaya. To, waɗannan idan har an samu iɗimena ne cewa fa lallai karatun nan nasu, wannan abin da suke bayarwa abu ne wanda yake ingantacce, to wajibi ne a koma gare su, a karɓi fatawar da a faɗi ainihin saƙon da suka faɗa na cewa wata zai tsaya ko ba zai tsaya ba. Idan ya zama na amma mutane kamar yadda na faɗa ba ahlul khibra ba ne, ba masana ba ne, ba su da ba su san komai ba akan harkar ganin wata, sai zo su ce maka sun ga wata, ko kuma su zo su ce ana umarta da a ɗau azumi. Ba wanda ya sa su su ce a umarci a ɗau azumi, kuma babu wanda ya ba su ikon su ce a umarni a ɗau azumi. Wane ne ya ba su iko? Babu wanda ya ba su iko. Na haka kai ma idan ka bi su ka je ka bi shirme. Ya kamata dai mutane su kiyaye ta wannan janibi din. To, akwai mas'ala, ko in ce bari mu ɗan duba 'yan tambayoyi da aka turo. Akwai, na'am, akwai wata tambaya da aka turo shine cewa, na'am, akwai tambayoyi da aka turo mana. Na'am, wani yana cewa, assalamu alaikum, Malam Ibrahim Abdallah, muna yi maka fatan alkhairi. To, mu ma mune maka fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ga wani ma yanzu ya turo da saƙo ta audio, amma a nan ba zan iya ɗaga masa wannan audio nasa ba. Na'am, akwai wani kuma nan ya turo da tambaya na cewa, salamu alaikum malam, ina wuni, da fatan kana lafiya. Wannan shiri na hukunce-hukuncen azumi da yaushe da yaushe ne ake yi? To, ana yin shi wannan shiri na hukunce-hukuncen azumi daga ranar Asabar har zuwa ranar Laraba, kwanaki 5 kenan, amma a iya cikin watan Ramadana. Sannan kuma ana fara ne da ƙarfe 10:30 na safe har zuwa ƙarfe 12 na rana. Insha Allahu ta'ala idan aka kasance a gaban akwatin talabijin za a iya riskanmu a cikin wannan shiri. Sannan ga wani yana tambaya cewa, assalamu alaikum Sheikh Ibrahim Abdallah, muna jin daɗin shirye-shiryenku, da Allah ina da barar addu'a. To, mu ma muna da barar addu'a, muna neman mu ma 'yan uwa su saka mu cikin addu'o'insu a cikin wannan wata da zai ke kamawa, wata na Ramadana mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala da wannan bawan Allah da ya nemi addu'a, da ma duk waɗanda suke gida suke jin mu ba su iya samun damar sun turo neman addu'ar ba, da duk Al'ummar musulmi mai buƙata ta alkhairi, Allah kowa ya san abin da ke zuciyar kowa. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi, ka biya wa dukkan waɗanda suke nema addu'a da waɗanda ba su nema ba, su ma Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Na'am, sannan kuma har wala yau akwai wata tambaya a nan. Wata baiwar Allah tana cewa, Malam, salamu alaikum, da Allah menene hukuncin matar da ta haihu a cikin azumi? To, alayi halin haihuwa a cikin azumi albarka ce, sai mu ce Allah, Allah muna barka ko Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba abin da aka haifa. Illa iyaka la'alla tana so ta tambaya hukunci ta janibin abin da ya shafi ibadar ta ke na azumi. To kamar yadda muka sani, macen da take cikin halin al'ada, wato take cikin al'ada jinin haila kenan, ko kuma take cikin nifasi, jinin nifasi, to ba ta yin sallah kuma ba ta yin azumi. Amma ita sallan nan ba za ta rama ta ba, shi azumi ne idan ta tsarkaka, to ko bayan sallah ne za ta rama azumin da ta sha a cikin wannan wata na azumi. Wannan a taƙaice dai shine ainihin abin da ya shafe ta na ɓangaren azumi. Na'am, sannan kuma akwai tambaya irin ta wacce an turo ta ba ɗaya ba ba biyu ba, shine cewa malam, wai menene hukuncin matar da ba ta da lafiya ba ta iya yin azumi? To a nan ba wai sai mace ba, da mace da namiji, duk wanda ba shi da lafiya baya iya yin azumi. Za mu lissafa bara muƙaddara bai azumi ba, da bai azumin nan bara ba, menene ya hana shi yin azumi? Rashin lafiya ce. To idan har watan azumi ya ƙare bai iya samun lafiya, bai iya warkewa ya yi azumin nan ba, to menene abin da zai shi kenan? Idan haka abin ya zarce, yanayin ya wuce ya tafi, to ana cewa akwai wani akan layi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To barka mu dai da to masha Allah, da wa muke? Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari na ya ƙoƙari ya himma.
To masha Allah, da wa muke magana?
Da Abdullahi sauraron ku daga Kogi Wakili.
To muna magana da Malam Abdullahi ko? To sai dai to masha Allah, sai dai kamar gurin da kake akwai wato sautin yana ɗan yankewa, babu maganar, ba ma fahimtar ta dalla dalla. Na'am. To. To, ina ga Malam Abdullahi kaɗan sake kiran wayan nan, kaɗan sake kira, ba ma fahimtar kalmomin da ake faɗa. Yauwa. To ala ayyi halin, Malam Abdullahi, ana iya sake kiran mu sakamakon lalle ba ma fahimtar ainihin maganar da ake yi. To ala ayyi halin dai abin da muke ba da amsa na matar da ba ta da lafiya ba ta yi azumi ba, shine muke cewa mace ce ko namiji ne, duk wanda ya zama to a watan azumi ba shi da lafiya, sai wannan watan azumin ya ƙare. To Malam Abdullahi ya dawo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, yanzu muna jin ka.
Barka da ƙoƙari.
To da fatan kuna lafiya.
Barka da ƙoƙari, da fatan kuna nan lafiya.
To masha Allah.
Ina muku fata alheri.
To madalla, madalla.
Ya ƙoƙari, Allah ƙara fitar.
To To alhamdulillah.
Allah ƙara fitira. Wallahi ina ta nema, ina ta nema tun da daɗewa har sai yau na samu.
To Allah sarki.
Har sai yau na same ku.
To Allah sarki. To mune maka maraba.
Wallahi. Tuntuni na so in samu lamban account wanda zan dinga ba da infaki na nima. Tun lokacin tattaki na yi, na yi, na yi, na kasa.
Allah sarki.
Wallahi sai dai na haƙura.
Allah sarki. To yanzu ga ga namba TV da nake karantowa, bari in karanto maka ita, sai ya zamanto cewa ka yi magana ta ita wannan namba ɗin, sai ya zama in ka yi magana kamar ka turo saƙo ta WhatsApp haka, to in Allah ya da za a gani, sai ya zamanto cewa an turo maka shi account ɗin.
Wallahi na yi, na yi in samu lamba account wanda zan
Ita ga shi plus, za ka sa +91 sai 0252 7005.
Wannan ita ce namba da za ka turo saƙo ta WhatsApp, insha Allahu ta'ala kai magana, to za a amsa maka, sai a turo maka da shi akawun ɗin da kake buƙata insha Allah.
To, alhamdulillah, alhamdulillah.
To, babu laifi.
Alhamdulillah, ina muku fata alheri.
To, mune maka fatan
Ina muku fata alheri. Allah ƙara fikira.
To, madalla, Mune maka.
Allah ƙara fikira. Nagode, nagode malam.
Mune ma fatan alheri.
A tashi lafiya, Nagode.
To, masha Allah, madalla. To, Malam Abdullahi, ala ayyi halin, masu kallo dai muna magana akan abin da ya shafi wato ainihin cewa idan mutum ba shi da lafiya, mutum namiji ne ko mace, bara ya yi rashin lafiya bai yi azumin gaba ɗaya ba, ko kuma akwai wasu ranakun da ya yi azumi, wasu ranakun bai azumi ba, sai ya zama na bai warke ba tun daga bara har bana. To yanzu azumin bara ɗin nan ya faɗi daga kansa, ba wajibi ne ya rama ba. Amma bana ɗin nan da azumin nan ya faɗi a kansa na bara, to amma zai biya duk ranar da bai azumi ba, zai ba da fidiya. Fidiya ɗin nan shine zai ba da abinci. Abincin nan shine wato gwargwadon mudannabi guda ɗaya. Mudannabi a shari'a kuma shine, a fatawa ta da yawa daga cikin malamai maraji'u, shine cewa mudannabi ɗin nan shine abincin da nauyinsa ya kai giram 750. Wannan nauyin giram 750 to shine ake cewa mudannabi. Don haka da shine za a bayar duk rana ɗaya da baka yi azumi ba, sai ka ba da abinci mudannabi ɗaya na wannan rana. In watan gaba ɗaya kwanaki 30 ɗin ne ba a yi azumi ba, to shikenan sai a ba da mudannabi 30. In kwana ɗaya ne a ba da mudannabi ɗaya, in kwana biyu ne haka haka za a yi wannan lissafi insha Allah ta'ala. Akwai wasu tambayoyi ɗin ga su nan daban-daban, misali kamar wannan yake cewa Alhaji Hassan, na'am, yana cewa salam malam, ina maka fatan alkhairi, muna jin daɗin wannan shiri na hukunce-hukunce, Allah ya muku jagoranci, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, to wannan kenan. To malam muna godiya, Malam Kabiru, mu ma muna yi maka fatan alkhairi. Na'am, akwai wani ma yanzu ya turo da saƙo na audio ne, amma dai saƙon ta nan ɓangaren wayata ba zan iya wato ainihin amsa shi ba. Sannan akwai wata baiwar Allah tana cewa assalamu alaikum Malam Ibrahim Abdullah, da Allah ina da tambaya, tuntuni nake ta so na samu na yi tambayan nan, amma kuma duk sanda na turo saƙo ba na ganin amsa, sai yanzu da na samu wannan namba. To don Allah ina so a yi min bayani wa menene hukuncin matar da mijinta suka yi faɗa da mijinta, sai ta tafi gida har wajen shekara tana gida, shi kuma bai zo ya mayar da ita ba, yana zuwa gurinta suna gaisawa, amma kuma har yanzu bai mayar da ita gidansa ba. To wai ya matsayin aurensu yake? To a nan za mu ga cewa akwai abu guda biyu a cikin nan. Na farko, ko shekara nawa ta yi a gidansu ba a gidan mijinta ba, matuƙar mijinta bai sake ta ba, tana nan a matsayinta na matarsa, aure yana nan, aure bai ɓace ba. Tunda matuƙar bai zo ya ce ya sake ta ba, to bata saku ba, ɗaya kenan. Abu na biyu shine tana da kuma haƙƙi. Haƙƙin da take da shi shine a lazimta masa ɗayan abu guda biyu. In ta ga hakan da take zama shikenan tana gidansu, sanda ya bushi iska ya zo su ɗan gaisa ya tafi, ta ga haka ta haƙura ya yi mata, ba ta da matsala, shikenan fabihi. Amma idan ta ga bai mata ba, ai haƙƙinta ne in yana son ya fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Idan yana son ya zauna da ita, to ya zauna da ita, ya komar da ita ta tare a gidansa, su zauna su ci gaba da zamansu a matsayin aure. Idan kuma ya ga ba zai haka ba, ya gaji daga ita, ba zai iya mai da ita ba, to ya sake ta. Idan ya sake ta, shikenan sai ka ga ta je ta ci gaba da addu'a, Allah ya zaɓa mata miji mafi alkhairi fiye da wanda namijin nata da ya sake ta yanzu. To wannan shine hanyar da ya kamata a bi. Amma ya za a abin nan shine cewa shi ana masa wa'azi da ya ji tsoron Allah ya in zai mai da matarsa ya mai da ita, in ba zai mai da ita ba ya gaji da ita ya sake ta, ya sauwaƙe mata, shikenan ta huta, shi ya huta, kowa Allah ya haɗa shi da rabansa. Idan kuma Ita bata haƙura ɗin nan ba, tana ganin cewa eh lallai ko dai ya sake ta ko ya mai da ita ta ci gaba da zamanta, to shikenan wannan tana iya ɗaukaka al'amarinta gaba. Ma'ana tana iya in ƙara ne za ta kai wajen iyayensa akan a zo a yi masa magana. Duk hanyoyi dai in ma ta kama hanya ce ta shari'a, to tana da haƙƙi ta bi wannan hanya ta shari'a ɗin akan ya zamanto an bi mata kadinta, domin ta zauna a gidansa har wajen shekara guda ɗaya ba tare da ta san ina ta sa gaba ba. To gaskiya akwai nau'i na takuruwa a ciki, kuma ba haka ya halatta a yi ta'amuli da ita ba. Duk da cewa ai faɗa a tsakanin ma'aurata wani abu ne sananne, duk wanda ka gani ɗin nan, sawa'un malamai ne ko shugabanni ne ko wasu 'yan siyasa ne ko menene, kowa in ka je gidansa to akwai irin nau'in faɗan da suke da matarsa, sai dai kawai faɗan ya bambanta daga wani zuwa wani ne. Amma daman Bahaushe ya ce wai zo mu zauna ne zo mu saba. Bahaushe ya ce wai tsakanin harshe da haƙori ma ana saba. Babu yanda za a, in dai ba mace ba annabiya ba ce ko ma'asumiya ce, shi ma mijin ma'asumi, to ba yadda za a yi a zauna miji da mata. Komai irin matsayin mijin nan, komai irin ƙololuwar da ya kai, sawa'un ta ilimi ne ko ta mulki ne ko ta wani kuɗi ne ko ta menene, sai ka same shi akwai nau'i na hawa sama da suke da shi da iyalinsa. Sai dai ta ina ake zama mutane masu hankali masu natsuwa shine idan an kai sama, an hau sama ɗin, to za a iya daidaita a sauko a zo a daidaita. To wannan shine wannan. Kuma duk inda kaga an yi shiru, to in an hau sama ɗin, to akan samu a daidaita ɗin ba tare da wani ya ji labari ba. Wannan a taƙaice kenan. Sannan ga wani yana tambaya yana cewa assalamu alaikum malam, da Allah na ji kuna bayani a karatu, wani karatu akan abin da ya shafi khumusi. Dan Allah khumusin nan wa za a ba wa khumusi? To ala ayyi halin shi khumusi ana ba wa mujtahidi ne, al-mujtahid al-jami'u lishuruti, mujtahidi ake ba wa khumusi. Illa iyaka tana iya wa mutum ya ce to ni yanzu ai ban san wani mujtahidi ba, yana Iran ko yana Iraki ko yana wata ƙasa, ta ina zan kai ga wannan mujtahidin? To hanya guda biyu ce. Hanya ta farko, ko dai kai ka samu wanda ya san inda zai isar maka da kuɗin nan, khumusin nan ga mujtahidin, wanda shi kuma amintacce ne a wajenka zai iya isarwa. Na farko ya san yadda zai iya isarwa kuma yana da amincin da zai isar, ɗaya kenan. To sai ka bashi a matsayin ya isar maka. Na biyu kuma, ko kuma ya zamana akwai wanda shi mujtahidin ya sanya shi a matsayin wato wakili, wato an ba shi izinin ya karɓi khumusi don ya isar da shi zuwa inda ya dace. To shi ma wannan idan aka san shi, wanda an tabbatar da yana da wannan wakilcin, to shi kenan za a iya ba shi wannan khumusi ya isar da shi ga ainihin mujtahidi inda ya kamata a isar da shi wannan khumusi din. Na'am. Sannan kuma akwai wani da yake tambaya, na'am, ga wani ya turo da tambaya yake cewa na'am, assalam malam, ina da tambaya guda biyu. Na farko ita ce, menene hukuncin wanda ya yi wani nau'i na zunubi a cikin watan Ramadan, misali caca, giba, zalunci da dai sauransu? Shin zai shafi rashin karɓuwar azumin shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuwa zunubin shi daban na abin da ya aikata sannan ingancin azuminsa daban? Wannan tambaya ta farko kenan. To kamar ya ɗan ba da wani nau'i na amsa a cikin wato amsoshin. Akwai abubuwan da aka faɗe su aka ce waɗannan ayyuka su ne suke ɓata azumi. Waɗannan ayyuka da suke ɓata azumi shine mutuƙar abin da ka aikata baya ɗaya daga cikinsu, to shi kenan azumin ka bai ɓace ba. Amma kuma ba yana nufin da abin da ka aikata saɓanin su baka da zunubi ba. Na'am, kana iya aikata wasu ayyuka waɗanda ba sa karya azumi kai tsaye, amma kuma idan ka aikata su ka ɗau zunubi, ka yi sabo. Saboda haka kamar yadda ka faɗa, wannan ayyukan da ka faɗa duk da cewa ayyuka ne marasa kyau, zai zama aikin azumin ka daban, wato zunubin da kai na waɗannan ayyuka ɗin daban. Daga ciki akwai abin da ainihin kake faɗa kamar abin da ya shafi caca.
Caca tana daga cikin abubuwan, ba ta daga cikin abubuwan da aka ce suna karya, suna cikin mubtilatu sawm, ba sa daga cikin abubuwan da suke karya azumi. Saboda haka idan ko giba, giba ma ba ta daga cikin, zunubi ne mai girma, yana daga cikin kaba'ir, amma kuma baya daga cikin abubuwan da an kai za a ce yanzu azumin ka ya karye. Ko idan ka zalunci wani, misali ka ɗaukan masa dukiya, kai amfani da wani abinsa wanda ba da izininsa ba, ko ka ci masa dukiya, ko kai wani abu, shi ma wannan baya daga cikin abubuwan da suke karya azumi. Amma zalunci, kowane irin zalunci, zalunci ne, kuma wajibi ne idan haƙƙin wani ka ci, to wajibi ne ka mayar masa da haƙƙinsa. Idan wato ainihin wani zalunci kai masa na wani abu daban, to dole ne kai abin da ake ce masa at-tahallul, ka fita daga, ka wanke kanka daga zaluncin nan da kai masa, shine haƙƙinsa da yake gurinka ka mayar masa da haƙƙinsa. Idan ba haka ba, to wannan haƙƙi nasa yana kanka. Kuma a bisa aƙida ta makarantar Ahlul Baiti, in dai haƙƙi ne tsakanin mutum da mutum, to wannan mutum shi zai yafe maka. Allah in ba haka ba, to Allah sai ya yi muku hisabi ranar gobe kiyama. An zo da wannan bawan da ka zalunta ga ka, in ya yafe maka shi kenan, in bai yafe maka ba to shi kenan, sai idan kana da lada sai a ɗiba a bashi, in kuma ba ka da lada shi kenan sai a ɗebo zunubin ka baka. A taƙaice dai sai ya yafe maka, sannan wannan zunubin zai zamanto ya saraya daga gare ka. Ta wannan janibi kenan. Akwai kuma abu da malamai suke faɗa cewa azumi ba wai kawai a yi azumi a wato a kiyaye kai daga waɗannan. To, assalamu alaikum. Ana ce to barka dai, da wa muke magana?
Ya ibada, ya ƙoƙari.
To, mun gode Allah.
Kawai namba ne malam na gani ya ce bari in ɗauka a kira ka magaisa.
To, masha Allah, mun ji daɗi sosai, an faranta mana.
Yawa, Allah ya saka
To, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya jibanci lamuranmu wannan watan azumi, Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sa muna da rabo a cikinsa.
Amin.
Masha Allah.
Na iske ana kana faɗakarwa ne.
To madalla, muna godiya sosai da wannan gudunmuwa da aka ba.
Godiya, muna godiya.
To, da wa muke magana? Sunan malamin, ya sunan malamin?
Sunana Alhassan.
To, Malam Alhassan.
Zaune a Burku.
To, masha Allah. To, Malam Alhassan daga Bauchi, to muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci.
Daga Burku, daga Burku.
Oh, Burgu wata jiha kenan?
Burku jihar Kaduna ne.
To, a cikin jihar Kaduna ne, to masha Allah. Mune maka fatan alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na'am.
To, Allah ya saka da
To, masha Allah, muna godiya sosai. Madalla. To, masha Allah, muna godiya sosai. Na'am. To, kamar yadda nake faɗa cewa malamai suna maganan cewa fa a azumi ɗin nan, yadda ruwayoyi suka tabbatar, azumi in ka yi bayan ka bar ci da sha, ka bar duk abin da yake karya azumi na zahiri da muka sani, to kuma ana so ka yi azumi na bakin ka yi azumi. Misali, kada ka yi giba da wani, kada ka zagi wani, kada ka faɗi wani abu da bai dace ba. Idan ka ma ya azumi, kada ya ga abin da bai dace ba. Gashi nan duk gaban ka ma su yi azumi. Saboda haka azumin da yake fiyo azumi wanda Allah zai ba da ingantaccen lada a cikinsa, azumin da mutum ya kiyaye duk waɗannan abubuwa. Allah ya amfanar da mu da ku baki ɗaya. To, yake cewa na biyu kuma, shin zan iya bama wani mutum abin buɗe baki, misali dabino ko ruwa, a daidai lokacin da aka kira sallah na magariba domin buɗe baki, kuma na san cewa in har na bashi a daidai lokacin kiran sallah zai yi amfani da shi ba tare da ya bar har rana ta gama faɗuwa ba, amma dai kuma gashi an kira sallah? To, kaga ai ita shi wannan abu guda biyu ne. Ai mas'ala ce ta lissafin yaushe ne za a ɗau azumi, yaushe ne za a ajiye azumi. Wajen ɗaukan azumi ba a da bambanci, kowa ya ce wannan ɗin nan dai lokacin da alfijir ya keto, to shi kenan lokaci kuma an fara azumi. Bai halatta ga mutum ya ci wani abu ko ya sha wani abu ko ya aikata wani abu wanda yake karya azumi. Sai kuma lokacin ajiye azumi. Lokacin ajiye azumi mu za mu yi ishara, za mu yi bayani akan wannan. Lalle saɓani ne a tsakanin malamai cewa wai Wannan lokacin da rana ta faɗi shine lokacin ajiye azumi, ko kuma a'a, sai bayan wannan lokaci ɗin nan, sai shafaƙi, sai wannan jan abin nan ɗin, duhu ya shigo, sannan zai zamanto lokacin shan ruwa? To da yawa daga cikin malamanmu na Shi'a mu'asirai suna cewa eh, sai wannan duhu ɗin, maghrib kenan suke cewa, akwai ghurub akwai maghrib, suke cewa sai wannan duhu ya shigo. Amma akwai waɗanda suke magana cewa lalle wannan lokacin na farko ɗin shi ma shine lokacin shan ruwa ne, babu wani bambanci, wato fatawarsu ta dace da waɗancan. To ala ayi halin, wannan wasu mas'ala ce ta bambancin fatawa. Tana iya yiwa wanda za ka ba wa ɗin ya sha a wannan lokacin yana bin wata fatawa ne da ta faɗi cewa lokacin da rana ta yi gurubi shine. Wani kuma tana iya yiwa a'a, ai asali ma shi ba mabiyin makarantar Ahlul Baiti ba ne, yana bin wata makaranta ne wanda cewa su a wajensu wannan lokacin shine lokacin shan ruwa. Kaga suna da haƙƙin su yi mazhabar su ko su yi fahimtar su wannan, in kuma ka ba shi tallafi. To, salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Wa alaikum salam, barka dai.
An tashi lafiya, ya gajiya?
Lafiya kalau, ya kuke, ya jama'a, da wa muke magana?
Alhamdulillah, kuna magana da Abdullahi Girgir daga jihar Yobe.
To Malam Abdullahi Girgir daga jihar Yobe, barka da fatan kana lafiya.
Yawwa, dama na bugo ne saboda mu gaisa kuma in jinjina da Malam Ibrahim Abdullahi tunatarwa da yake.
To masha Allah, Malam Abdullahi, muna godiya sosai, muna jinjina gare ku.
Yawa, to gaisuwa, ina gaisuwa malam.
To babu laifi, muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya bar zumunci. To madalla, mun gode sosai. To masha Allah.
Yawa, sani ya anjima.
To madalla, muna godiya, sai an jima, Allah ba mu alkhairi. To kun gani, ala ayyi halin cewa idan ka ba shi dabino ko abinci ko wani abu makamancin haka, ai ba an ce lallai wanda za ka taimakawa ko za ka yi wa aikin alkhairi lallai sai ya zama mazhabar ku ɗaya ba, ko ba an ce lallai sai ya zamanto cewa fatawar da kake bi ita shi ma ita yake bi ba. A'a, ko kun saba a fatawa, ko kun saba a mazhaba, ko kun saba a aƙida, kai ko da kun saba a addini, ai kana iya taimaka masa. Idan har taimaka masa ɗin zai zamanto ya bayi zuwa kyautace zamantakewa, ya bayu zuwa an samu mu'amala mai kyau, maimakon a zo ana faɗa, kana shirya masa tuggu yana shirya maka tuggu, sai aka samu fahimta, zai iya taimaka maka, za ka iya taimaka masa. To ai kaga wannan a hankalce ya fi alkhairi, ballantana a ce ana samun tashin tashina a tsakani. Saboda haka idan ka taimaka masa, ka tallafa masa, babu matsala a cikin wannan al'amari. Abu ne wanda yake yana da kyau kuma ya yi daidai. Allah ya sa mu dace. Ina ga da fatan mun amsa wa malam tambayoyinsa. Na'am, akwai wani ma da ya turo da tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, ina wuni, ina muku fata alkhairi. To masha Allah malam, mu ma muna amsawa kuma muna gaishe ka. Ga wani ma yana cewa, salamu alaikum malam, da Allah yana son ka bani dama na ringa yi maka tambaya, saboda ina da tambayoyi kuma ina ta neman nambarka ta yadda zan maka tambayoyi, amma kuma na kasa samu. Ina roƙon a taimaka a bani ita wannan namba. To babu laifi, tun daga nambar ka ta fito, insha Allahu ta'ala, ai gashi sai a turo maka ita a namba ɗin in Allah ya so ya yarda. Yawwa, don haka sai tambayoyin da kake da su sai ka yi su. Sannan ga wani yana cewa shi ma, assalamu alaikum Sheikh Ibrahim Abdallah, ina maka fatan alkhairi. Gaskiya wannan shiri na watan Ramadana na hukuncin azumi shiri ne wanda yana da muhimmanci kuma muna ƙaruwa muna amfana da shi. Ina da tambayoyi, amma ga wannan tambayar tawa da tafi damuna shine cewa na ji an ce duk wanda ɗa zai rama wa mahaifinsa azumi. To yaya yake, ya al'amarin yake ne? To ala ayyi halin dai da yake yanzu muka fara tattauna waɗannan mas'aloli na azumi, to kuma eh haka ne, Idan uba ya sha azumi, ya zamanto bai azumi ba, wani dalili ya sa shi ko kuma yana sane ya ƙi yin azumi, aka ce babban ɗansa namiji, babban ɗansa namiji, abin da ake nufi da babban ɗa namiji shine ɗan da ya zama a cikin jerin maza shine babba, sawa'un yana da yayye mata ko ba shi da yayye mata, shine ake nufi babban ɗa namiji. To wannan wajibi ne ya rama masa wannan azumin. Wannan dai a taƙaice kenan. Kuma ramawar zai iya ramawa da kansa, kuma zai iya ba da ainihin kuɗi wani ya masa wannan azumin idan shi da kan kansa ba zai iya ba. Wannan kenan. Sannan ga wani ma yana tambaya, wanda ta ce, "Salamu alaikum." Salam. So ni ce. To, salamu alaikum. Wa, salamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan wayar ta katse kenan. Yawwa. To, wannan take magana cewa, "Salamu alaikum malam, dan Allah ina da tambaya." To, salamu alaikum. To, insha Allah an ce ita ma wannan wayar ta yanke kenan. To, a dai 'yan cikin 'yan lokutan da suka rage mana, a wannan bawan Allah da yake cewa, wannan baiwa Allah tana cewa, "Assalamu alaikum malam, don Allah ina da tambaya, menene hukuncin matar da ta ce, menene hukuncin mijin da baya ciyar da matarsa? Ita kuma menene hukuncin matar da ta ce mijinta ya sake ta saboda baya ciyar da ita?" To, assalamu alaikum.
Da fatan an tashi lafiya.
To, lafiya kalau, da wa muke magana?
Da Allah, wace ce ɗin da ake samu a wannan gidan talabijin?
Eh, ita ce, kana tare da Alwilaya TV, ita ce yanzu kai kira. Na'am.
Ita na kira?
Eh, ita ka kira. Kana da tambaya ko ƙarin bayani? Na'am.
Eh, da tambaya ce da ni da Allah na ba da wata fatawa ne gane da abin nan wajen ɗaukar azumi.
Na'am. Na'am.
Da Allah, fitowa alfijir yana kamawa a misalin misali ya yi lokaci ya canja.
To, da yake ka san, na'am, idan kana ji na, in kana tare da ni, shi fitowar alfijir ya danganta a ina kake rayuwa, a wace ƙasa kake rayuwa. Kaga ko wannan ƙasar ta saba da waccan ƙasar wajen weather ɗinta. Akai a cikin ƙasa ɗaya ma tana iya yiwuwa ka samu, misali idan za ka ɗau Najeriya a matsayin Najeriya, tana iya yiwuwa yadda alfijir zai keto a arewa, tana iya yiwuwa ba wannan lokacin ne zai keto a kudu ba. Haka ne ko? To, abin da ya kamata ka yi shine ka tabbatar da cewa tunda ai ko ina ana fitar da kalanda cewa alfijir yana ketowa ƙarfe kaza, kuma wannan yawanci wannan kalandar ta ɗori ne akan ilimi na falaki wanda yake daidai ne. In aka ce ma ba wai kiran sallah ko a salatu ba shi ba ake nufi, suna nufin cewa a yau rana kaza ga watan kaza alfijir zai keto da kimanin ƙarfe kaza. To in ka kiyaye wannan lokacin, ko ka ji asalatu ko baka ji asalatu ba, ko ka ji kiran sallah ko baka ji ba, ka san cewa da wannan lokacin ya cika, to alfijir ya keto. Da haka sai ka kiyaye duk inda kake. In ka nemi hatta a cikin application yanzu a cikin wayoyi internet, daga ka nemi application wanda yake nuna lokacin sallah da sauransu, suna nan da yawa. Za ana iya samu kuma da yawa ɗinsu daidai ne, babu kuskure a cikinsu.
Na fahimta.
Na'am. To.
Na fahimta, alhamdulillah.
To, masha Allah.
Allah ya sa ka.
To, ilahi.
Na gamsu da wannan jawabi.
To, masha Allah.
Allah ya sa ka.
To, madalla, muna.
Sunana Isa Haruna.
To, masha Allah, Allah ya karɓi ibadunmu. To, assalamu alaikum.
Barka dai.
To, barkanmu dai, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah.
To, masha Allah, da wa muke magana?
Kana magana da Umar daga Katsina.
To, Malam Umar daga Katsina, barka dai.
Muna maku fatan alkhairi.
To, mune maka fatan alkhairi.
Masha Allah.
To, sannu. Na'am. To, da alamar wayar Malam Umar ta katse daga Katsina. To, dododo abin da ya rage mana Muna da mintuna ƙwaya 2 mu naɗe tabarmar wannan shiri. A taƙaice, ita wannan baiwa Allah da ta yi tambaya, ban sani ba, tana magana cewa idan mutum baya ciyar da matarsa, ita kuma matarsa ta ce ya sake ta. To ala ayyi halin, a nan gaskiyar magana wajibi ne miji ya ciyar da matarsa, wajibi ne. Kuma duk ranakun da bai ciyar da matarsa ba fa tana bin sa bashi. Haka yake, in bata yafe masa ba kuɗin yana nan. Misali, a muƙaddara a rana ɗaya akwai abincin safe, akwai na rana, akwai na dare. A bisa al'ada ana cin su uku a rana ko? To wannan na ranan da na safen da na rana da na daddare, duk wanda bai ciyar da ita ba to tana bin sa bashi, wajibi sai ya biya ta, sai dai ita ta yafe masa. Haka tsarin yake. Saboda haka idan ya zama na baya ciyar da ita, to dole ne ya mata ɗayan biyu: ko dai ya ringa ciyar da ita, ko kuma in ya ga ba zai iya ciyar da ita ba, to shi kenan, ita kuma ta ji ba za ta iya haƙura ba, ta ga babu yadda za a yi ta ciyar da kanta, to shi kenan wannan tana da ikon ta nemi haƙƙin ko dai ya sake ta ko kuma ya ci gaba da ciyar da ita. Wannan rashin ciyar da ita ɗin kuma babu bambanci, talauci ne ya sa shi ko kuma a'a mugunta yake mata. To saboda ana ce mana a lokaci ya ƙare, za mu dakata ana. Amma kada a manta, wannan shirin yana zuwan muku ne a kullum banda Alhamis da Juma'a a cikin watan Ramadana mai albarka, wato Asabar, Ladi, Litinin, Talata, Laraba. Yana zuwan muku kuma daga ƙarfe 10:30 agogon Najeriya da Nijar. Saboda haka insha Allah sai a kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.